Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ranar Lahadi suka saka shi a mota har da kayan abincin shi. Bayan an mishi faɗa kamar kullum, ba su bar tashar ba sai da motar ta bar gabansu suka bar tashar. Haka suka koma gida cike da gewar ɗansu mai cike da al'ajabi. Ƙarfe 4 ta yi musu a garin Maraɗi. Daga nan makaranta ya wuce inda ya nufi can ɗakin kwanan ɗalibai ya nufi ɗakinsu. Ya samu ɗakin akwai matasa biyu, shi ne na uku. Bai musu magana ba, ya ɗauki kayan shi ya shiga cikin ɗakin ya shirya tsaf. Sannan ya buɗe ‘'yar robar da ya zo da shi na abinci ya ci sannan ya ƙoshi. Sannan ya wanke shi ya fita bayan ya gyara kayan shi ya rufe ruf. Ya nufi kasuwa ya siyo abubuwan da zai buƙata sannan ya dawo ɗakinsu. Babu ruwan shi da kowa, haka su ma babu ruwansu da shi. Washe gari ya riga su tashi, da haka har ya yi wanka bayan ya idar da sallah. Ya zauna ya dama garin kunu ya sha da ‘yar ƙullun da innar shi ta sa wata maƙociyarta ta yi mishi. Yana ci yana kewar innar tashi. Bayan ya gama zuwa ƙarfe 7 ya fita abin shi har ya kai bakin ƙofar. Ɗaya daga cikin 'yan ɗakin ya ce mishi, "Malam Almamun, yana da kyau idan ka shigo guri ka yi wa mutanen da ka samu magana, ko da ba za su kula ka ba. Sunana Mubarak Habib, wannan kuma Rabilu Adam. Ga ɗan mukullin ɗakin guda uku ne, ni ɗaya, kai ɗaya, shi ɗaya. Idan muka kasance ba ma nan, ɗaya na nan, idan kuma tsautsayi ya sa ya faɗi, to sai ka riƙe wannan. Haka dai dukkanmu za mu kasance, don haka ina maka fatan alkhairi. Allah ya ba da sa'a." Duk sai kunya ta kama shi ya fita tare da cewa na gode. Haka suka kasance duk da babu wata mu'amalar arziki a tsakaninsu, amma kuma duk da haka suna gaisawa da tambayar karatu. Bayan wata 4 lokacin da aka yi jarabawar zangon farko na karatunsu, don lauya ya zaɓa. Sai da ya kasance ɗalibi mai yawan maki a tsangayarsu domin sunan shi ne na farko da A1 da maki 4.8, sai ga shi ana neman shi ido rufe, wanda bai san shi ba so yake ya gan shi. Abin da ya sa nake ƙoƙarin ɗaga darajar Almamun ba komai ba ne, da yawa yaran da suka kasance irin wannan a cikin al'umma, za ka samu Allah ya musu baiwar ilimi da ɗaukaka na rayuwa. Ga su nan dai ba su da wata kyakkyawar nasaba, amma sai ka samu irinsu Allah yana taimakawa rayuwarsu. Idan ka ga irinsu sun lalace, to daga mariƙansu ne ko iyayensu ko uwa ko uba. Sun kashe musu sa ransu a gaban idanunsu. Irin waɗannan yaran idan ka tsaya musu da addu'a, ka ba su ilimin addini, ka nuna musu muhimmancin rayuwa da girman ƙaddara, sannan ka nuna musu ai su ma mutane ne masu ‘yanci, wallahi sai su maka abin da ɗan sunna bai maka ba. Su ɗin kamar kowa ne, idan da za ka bincika su, za su gaya maka suna jin kunyar amsa suna na masu ‘yanci. Kar ka sare wa irinsu gwiwa, show them su ma suna da ‘yanci irin na mai uba. Za su rayu cikin farin ciki, amma idan society suka fara ƙyamar su, da yawa sai su faɗa halin banza da aikata abin da iyayensu suka aikata. Ko da yake wannan hukuncin Malam Bahaushe ne, idan namiji ne za a ɓoye mishi asalin shi musamman idan yana da kuɗi. Idan kuma mace ce har ƙarshen rayuwarta tana girbar laifin da ba nata ba. Don Allah al'ummar Hausawa mu sauya tsarin rayuwarmu. Wallahi da yawa wasu na son faɗan halin da suke ciki. Mu ne ba ma ba su ƙwarin gwiwa da fahimtar su, abin tausayi. Haka aka yi ta neman shi, shi kuma yana can wajen makaranta yana zaune yana kallon yadda ɗalibai ke shiga ke fita. Musamman idan suka leƙa sakamakon su bai yi kyau ba. Abin da ya hana shi zuwa gurin kenan duk da akwai cunkoson mutane. Kai ba kai ba ne Almamun? Ɗago kai ya zuba wa mutumin da yake tsaye ido. Malamin su ne miƙewa ya yi sannan ya ce mishi, "I ni ne." To ka shiga makaranta. To ka shiga makarantar. Ina taya ka murnar ka cinye jarabawarka baki ɗaya. Rufe bakin shi yana murmushi sannan ya ce wa malamin, "Na gode sosai." Ƙura mishi ido malamin ya tunda yake bai taɓa ganin abin da ya burge shi sama da wannan ɗalibin nashi ba. Murmushi ya tare da cewa, "To a ƙara himma. Na gode insha Allah." Haka ya shiga makarantar, malamin na bin shi da ido.
Wani irin bugu zuciyar shi yake har sai da ya dafe ƙirjin shi yana bin Almamun da idanu. Daga motar shi ya bi bayan shi har inda ake kallon sakamakon, sannan ya juya bayan sun yi hutu. Sai da ya yi ta damuwa da yaron ya dawo domin kawai yana jin ya yi ta kallon yaron burge shi yake yi. Malam Ansar Yusuf Ahagabit shi ne cikakken sunan shi, fari ne daidai ba mai yawa ba, yana da matsanancin jiki mai kyau. Kyakkyawa ne kamar yadda ya kasance shi ɗin Bazabarme ne daga garin Zindar, ɗan kimanin shekaru 36, bai taɓa aure ba. Yana da ƙanne da mahaifiyarsu tana can, duk ƙarshen wata yana zuwa gida ya yi kwana 2. Wannan hutun ba ƙaramin gajiya ya yi ba da gida, don Allah ya jarabce shi da son ganin Almamun. Hutun sati 3 suka yi, amma Almamun bai dawo a satin farko ba, sai a na biyu. Ya dawo ya bar baban shi babu lafiya, kamar ba zai dawo ba aka sa shi a gaba ya dawo. Bai da walwala duk da Malam Ansar Yusuf ya ta tambayar shi, bai gaya mishi abin da yake damun shi ba. Ranar Juma'a aka tafi masallatan Juma'a, ya nufi tasha sai da Magaran. Alhamdulillah ya dawo ya samu jikin baban da sauƙi sosai. Riƙe kunnen shi suka yi tare da cewa shi mutum mara jin magana Allah ya shirya mana shi. Sai mun fara zane ka da girman ka. Cikin shagwaɓa ya ce musu, wallahi satin nan ban san meye na karanta ba. Dan mahaifina bai da lafiya, ina ni ina karatu. Wallahi gudowa ne na ga halin da ubana yake ciki. Laifi ne? Wannan kulawar da yake nuna musu yana masifar musu daɗi. Da haka suka ce mishi babu laifi tunda kana shan nono, ai shi kenan. Dariya ya yi ta musu kawai. Ranar Asabar suka saka shi a mota ya dawo makarantar. Ranar Lahadi ya fito zai tafi kasuwa ya haɗu da Malam Ansar. Ina za ka Almamun? Kasuwa za ni. Ya ba shi amsa. Shigo na kai ka. La, na gode. Ya faɗa tare da wuce motar. Ƙura mishi ido Ansar Yusuf ya yi ya kuma bin shi da mota. Shigo na ce. Yadda ya maganar a dake ya sa shi shiga motar cikin jin babu daɗi. Ya zauna suka nufi kasuwa duk da babu wanda ya yi wa wani magana. Amma kuma hakan ya yi matuƙar sanya Malam Ansar farin ciki. Ko da suka isa ya yi sayayya, ƙarshe Malam Ansar ya biya kuɗin. Lokaci guda abin ya ɗaure wa Almamun kai. Malam, wannan abin kamar bai dace ba, kuma idan ba za ka damu ba, don Allah ka yi haƙuri kar ka kuma, wallahi iyayena za su min faɗa. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Yadda yake magana ya yi matuƙar burge Malam Ansar. Ka dube ka sai ka ce mace, amma yayinka mata ne ko? Bai san ya tura baki ba sai ya ce mishi, ka ga abin da nake faɗa ba, amma kai ne auta a gidanku ko? Da alamu mata ka biyo. Sakin fuska ya yi tare da nuna mishi ya gode amma don Allah kar ya kuma. Wallahi karatu ya zo yi ba ƙananun magana ba. Haka suka dawo makarantar. A hankali komai yake tafiya, farin jinin shi da nutsuwar shi ya sa an kuma zaɓen shi mataimakin shugaban ɗalibai na makaranta. Duk da ko shekara bai yi ba a makarantar. A ɓangaren addini sun so ba shi wani matsayi aka haɗa, musamman masu jin haushinsa suka ce ai ɗan daudu ne, hatta maganar shi ta mata ce, sannan akwai wata alaƙa tsakanin su da Malam Ansar. Abin da ya mugun ɓata mishi rai kenan ya fita hanyar Malam Ansar. A haka har suka gama aji ɗaya suka shiga na biyu. A lokacin mamakin shi ya ɗara na kowa. Lokacin da suka tafi hutu suka dawo, shakuwar shi da Malam Ansar ta yi yawa. Duk da akwai malaman da su ma suke tare da Almamun, musamman a ta ɓangaren addini, har tsoron shi ake idan yana karatun Alƙur'ani. Ko idan aka tambaye shi akan hukunce-hukuncen addini, idan yana bayani sai ka zata babban shehin malami ne. Nan kuwa ɗan shekara 18 ne da ƙwaƙwalwar manya. A hankali Malam Ansar ya wayi gari ya mutu a ƙaunar Almamun. Dan sau 100 idan ya saka shi a gaba, da idanun shi yake sauya mishi fasali daga namiji zuwa mace. Har gani yake idan Mamun ya sha kwalliya a matsayin mace, ya maza za su yi? Dan yana girma, baƙin fatar shi tana ƙara wani irin yanayi, har wani golden golden yake idan ya shiga rana. Haka kawai abokan wani ɗalibi da ya so a bashi mataimakin shugaban ɗalibai suka nufi ɗakin su Almamun. Suka mishi mugun duka tare da watsa mishi kayan shi a waje. Hakan ya sa aka samu wani ɗalibi ya kira Malam Ansar ya zo. Ya ɗauke shi da kayan shi bayan sun rubuta report da komi a kan ɗaliban. Sannan suka nufi gidajen malamai. Sannan Sannu, ga ɗakinka ka zauna ka yi wanka, an jima na kai ka asibiti a duba maka jiki ko ka yi rauni. A'a, ba sai mun je ba, da sauƙi sosai. Tun da ya shiga ɗakin ya rufe ƙofar, zama ya ci kuka sosai. Idan ka ga yadda yake kuka sai ka tausaya mishi. Bayan ya yi wanka ya kwanta dan jikin shi ciwo yake. Da ke ya gaji, yana kwanciya barci ya gaba da shi. Bai farka ba sai da asuba, ya yi sallah sannan ya kwanta. Ƙarfe 7 ya tashi domin yana jin ana shara a falon. Yana fitowa ya samu wata dattijuwar Bafulatana ce. Kallon juna suka yi sannan ta ce mishi, akwai abinci a cikin ɗakin girki in ji malam. Idan ka tashi ka ci, ga magani na baka. Murmushi ya yi mata sannan ya ce mata na gode. Ƙara kallon shi ta a karo na biyu, yaron ya shiga ranta. Me sunanka? Murmushi ya mata sannan ya ce mata Mamun. Ya zauna yana cin abincin shi a natse. Kallon shi ta yi sannan ta nufi kicin ta ɗibo mishi ruwan zafi da maganin ta ajiye mishi. Shigowar Malam Ansar ya sa shi miƙewa yana faɗin, ina kwana malam? Lafiya, ya jikin naka? Da sauƙi sosai. Idan ka gama ka zo ka wuce makaranta, ana neman ka. To, ya faɗa bayan ya sha maganin. Ya nufi ɗakin ya saka kayan shi sannan ya fito suka nufi makaranta. Duk wanda ya ga yadda Malam Ansar ya damu da Mamun sai da suka yi magana, domin kuwa wata mahaukaciyar soyayya yake wa ɗalibin shi, har ta kai sai da aka yi maganar a gurin. Ai kuwa nan Almamun ya gaya musu cewa babu wannan tunanin a ran shi. Ya san malamin shi ne, bai taɓa mishi wani abu na rashin ɗa'a ba, don haka su ne suke tunanin haka. Kuma batu na gaskiya Almamun bai taɓa jin wani abu na burgewa ba. Sai da Almamun ya yi musu bayani da irin taimakon da Malam Ansar ya yi mishi, sannan ya ɗaura da cewa, ba na tunanin komi a kan malamina. Sannan idan ma za a yi magana ne sai dai a ce shi ɗin kamar yaya yake min. Don Allah ku daina yaɗa labarin ƙarya a kanmu. Wallahi billahi azim malam bai taɓa min komi ba, hasali ma alkhairi ne a tsakaninmu. Idan na ce zan faɗi alkhairin shi yawa ne da shi, don haka ku yi haƙuri. Shi ma Malam Ansar ya yi haƙuri. Da bai shiga lamarina ba hakan ba zai faru ba. Su kuma masu jin ba daɗi a kaina su yi haƙuri. Ya faɗa tare da sunkuyar da kanshi. Hannun shi ya haɗa a fuskar shi yana kallon yaron. Idan ya nutsu yana magana a yangance wallahi sai ka ɗauka irin 'yan matan nan ne. Ya yi imani da Allah da zai samu hutu fatar shi sai ta fi haka kyau da haɗuwa. Balle kuma ya haɗa sabulai da mayukan shafawa. Kawai hango Almamun yake cikin riga doguwa kamar wanda aka bige kan shi, ya girgiza kai yana kallon yaron da kyau. Malamai da sauran mutanen cikin ɗakin taron suka ba shi haƙuri da kuma tambayar shi idan bai yafe ba a ɗauki mataki. A'a, ni kam na yafe. Ya faɗa tare da neman izinin zai fita. Babu wanda ya hana shi, a nan Malam Ansar ya magana mai kama da hankali, tare da nuna musu muhimmancin Almamun a cikin makarantar. Idan har suka sake wani abu ya same shi tabbas za a yi ta. A ƙasan bishiyar lim ya same shi ya yi nisa cikin tunani, dafa kafaɗar shi da sauri ya cire hannun. Yana ƙaramin murmushi, yallaɓai, kai ne yallaɓai, me yasa ka yafe musu? Murmushi ya sannan ya ce mishi suna jin babu daɗi ne saboda ni ba kowa ba ne, kuma ina zuwa aka bani matsayin da suka jima suna so. Ko ni aka yi wa hakan zan ji babu daɗi, balle kuma su da suke tsoffin ɗalibai na makaranta. Na zata ka yi haƙuri ne don kawai an baka dariya. Don kawai an baka? Dariya ce ya suɓuce mishi a ɗan ƙaramin bakin shi ya ce, wai ni ɗin banza, ni ɗin wofi, akwai mutane dai da su ɗin wasu ne. Na haƙura ne don ba na son tashin hankali. Kome ya wuce a bar zancen. Ya faɗa bayan ya miƙe daga kujerar. Ya ce na gode da taimako. Zan koma ɗakin kwananmu. A'a, ban yi niyyar ka koma ɗakin ku ba. Idan kuma kana zargina da abin da aka faɗa ne to shi kenan ka bar gidan. Duk sai ya ji babu daɗi. Kawai baya son takura kanshi kuma baya son takurawa wanda haka kai a ƙasa ya ce, na gode. To ka jira ni na kai ka gida tunda ni ma na gama. Ya faɗa tare da tsare shi da idanu. Diriri cewa ya rasa inda zai saka kanshi. Tunda yake babu namijin da ya taɓa mishi haka. Sai ya saka mishi jin nauyin Malam Ansar sosai. A'a yallaɓai, zan biya ta ɗakin karatuna. Ba na son gardama. Ƙasa ya da ido baki ɗaya ya rasa me ke mishi daɗi. To shi kenan. Ya faɗa tare da komawa gefe ya zauna, kanshi a sunkuye.
Juyawa Malam Ansar ya yi zuwa cikin ofishinsu na malamai. Ya ji gulmarshin da ake yi. Ni na fi zargin yana bin yaron nan kawai saboda ilimin shi, ba wai yadda ake tsammani ba. Bayan haka ba ni da wata manufa akan alaƙarsu. Tab! A yadda duniya ta lalace nan ne za ka yi tsammanin haka? Shi ma munafikin yaron ya san abin da suke kullawa. Banda haka, me zai ɗauki yaron jiya ya maida shi gidan shi da babu kowa sai su? Idan mai magana wawa ne, majiyin shi ba wawa ba ne, in ji wani malami. Zato zunubi. Kuma tun da kuka fara wannan maganar ban saka muku baki ba. Amma yana da kyau duk inda kuka ga musulmai ku kyautata musu zato domin babu wanda ya san daidai sai Allah. Ta yiwu mu da muke faɗa akan abin da ba mu da tabbas mu ne akan ɓata ba su ba. Wallahi mu daina kashe wutar gabanmu muna hura na wasu. Sam Ansar bai da mugun nufi akan yaron. Da yana da shi da tuni ya gwada akan yaran makarantar. Kuma duk idan haziƙin ɗalibi yake wa kowa, kowa zai so mu'amala da shi. Musamman wannan yaron da muke mishi kallon ɗan baiwa. Don Allah mu wanke zuciyarmu kafin mu faɗi sharrin wasunmu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.